Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ruɗin Zuciya, kashi na 4. Ƙarfe 9 suka shigo Kano, direct Nasara GRA suka wuce inda gidan Simon yake. Tsayawa suka yi a gate, suka yi da gudu mai gadi ya zo ya buɗe musu tare da musu sani da zuwa. Sai da suka gaisa da bawa mai gadi sannan suka shiga cikin gidan. Sallama suka yi tare da shiga cikin katafaren falon nasu. Haɗaɗɗen falo ne wanda ya haɗu. Tsayawa kamar ta falon ma ba ta baki ne. Azima ce ta amsa tare da cewa, "Laya Aiman, kai ne da safiyar nan, sannan ku da zuwa." "Yauwa Azima, yunwa nake ji, a mana breakfast." Ya karasa yana zama a ɗaya daga cikin manyan kujerun falon. Ta tausa amsa mishi sannan ta wuce kicin don kawo musu abincin. Abi ne tare da Ummi suka fito daga cikin ɗakin su, fuskar su ɗauke da murmushin ganin babban ɗan nasu. Durƙusawa ya ƙasa tare da gaida su, Faruk ma durƙusa ya gaida su. Amsa suka cike da farin ciki. Zama suka fara cin abincin sai da suka kammala sannan Abi ya ce, "Yanzu ni zan fita, an jima da yamma ka zo ka same ni sai mu yi magana." Ciki a sanya Ayman ya ce, "To Abi, ya da lafiya." Har wajen mota Ummi ta raka mijin nata sannan ta da falon ta zauna wajen sa Ayman. Kallonsa ce ta ce, "Ina fatan ka zo da niyyar cika alƙawarin da ka ɗaukar wa Abimu. Ko?" Sun koyar da kai tare da sosa ya ce, "Wallahi Ummi, ban samu wacce nake so ba, ɗan ƙara min lokaci. Insha Allah zan samu." Kallon shi ce ta ce, "Lokaci nawa za a baka Aiman? Yau sama da wata 3 amma ka ce baka samu wacce kake so ba. Ga Suhaila tana son ka amma sun ka ce kai baka son ta." Bai fuska ya ce, "Please Ummi, ki bar wannan zancen, insha Allah zan samu wacce nake so." "To Allah ya sa," ta fara tana gyara zamanta. Sannan ta kalli Faruk ta ce, "Kai ma kamar abokin naka ne, baka samu wacce kake so ba ko? Wani kan ba kwa ganin kanku ne? Shekara 32 fa. Haba, ku yi wa kanku faɗa mana." Sosa ƙiya Faruk ya ce, "Ummi, ni na samu, shine dai har yanzu shiru." Murmushi ta ce, "Masha Allah, shi wannan ba shi da niyya aure ne," ta faɗa tana nuna shi. Azima kuwa tana komawa ɗaki ta samu sadar kwanci. Duka ta ɗaka mata tana cewa, "Ki tashi, ga Aiman ya zo." A firgice ta tashi ta zauna tare da cewa, "Don Allah da gaske ke?" "Allah ba wasa nake miki ba, suna falo shi da ya faru." Miƙewa ta je ta leƙa ta dawo da gudu. Rungume Azima su ce tare da cewa, "Yo Allah, wallahi ina mugun son gayan nan, Azima ki taimaka min ya fara suna." Kallon Azima ce cike da tausaya domin ta san Aiman baya son Salat. Kai ko ganin ta baya sanyi, bari a je ga magana ta shiga tsakanin su, bare kuma wata soyayya. Umma ce ta shigo ɗakin mu, muna zaune ni da Sadiya. Tana nuna min hoton wani saurayinta. Ganin Umma ya sa ta ɓoye wayar. Kallon mu Umma ta yi tare da cewa, "Me kuke ɓoyewa?" Sadiya ta ce, "Babu komai." Tsare mu da ido ta yi tare da cewa, "Ku faɗa min gaskiya, me kuke ɓoyewa?" "Umma, hoton wani ne wanda ya ce yana son Sadiya." Murmushi kawai Umma ta tare da cewa, "Kukan kun cika shirme. Ku tashi ku shiga kicin, an jima abban ku zai yi bako. Ku haɗa abin tarbar shi." Da to muka amsa mata sannan muka miƙe muka yi kicin. Tsaya muka yi a kicin muna tunanin abin da ya kamata mu yi wa bakon Abba. Kallon Sadiya ne na ce, "Sadiya, kin san me za mu yi?" Girgiza mun kai ta alamar a'a. Kallon sa ne na ce, "Na san kowa ya zo wajen Abba babba ne, saboda haka abincin gargajiya za mu yi mishi. Sai mu haɗa mishi har da snacks da kuma drinks ko?" Dariya Sadiya ta ce, "Ai ko kin ka shawara. Mu fara aiki kawai." Nan da nan muka kama aikin girki, cikin kankanin lokaci muka gama tsaf. Wanka muka je muka yi muka shirya cikin doguwar riga. Falon muka fito muka samu Umma zaune. Mu ma zama muka yi. Kallon mu ce ta ce, "Kar da ya kun gama." "Eh, mun gama Umma. Sannan ku da ƙoƙari." Sallama abu ne sa mai da hankalin makansa tare da amsa sallama. Sanda zuwa muka yi mashi tare da gaida shi. Kallon Umma ya ce, "Ina fata an gama shi da komai, don ya ce nan da minti 30 zai ƙaraso." "Yaranka sun gama shirya maka komai," Umma ta faɗa tana kallon mu. Murmushi Abu ya ce, "Masha Allah, ina fatan kun yi wa baƙona shiri na musamman." Murmushi ne na ce, "Abu, mun yi wa bakon ka abubuwa masu daɗi sosai. Na san tsabar santi ya sai kunnensa ya tsinke." Gabaki ɗaya dariya suka yi. Abu ya ce, "To ko idan hakan ta faru Ni kuma sai na yi muku kyauta. Murmushi muka yi mushi, sannan muka riƙe muka bar falon muka shige ɗaki. Bakin gado muka zauna, Sadiya ta ce, "Ismat, wallahi ina mugun son Umar. Amma matsalar bai taɓa zuwa gidan nan ba, gashi kullum cikin yawan alkawarin zuwa yake. Ina tsoron wani daga cikin samari na zo wajen Abba neman aure na ba Umar ba." Ta ƙarasa magana cike da damuwa. Kallonta ne na ce, "Wai ke Sadi, kina nufin saurayin da kuka haɗa a Facebook ne zai aure ki? Kin ga, ki daina wahalar da kanki, dan Allah ki kama wanda yake son ki. Ki bar sabgar wannan dan, ki bar sabgar wannan, dan na san yaudarar ki kawai zai yi." Kallo na ce da idanuwanta wanda sun fara kawo ƙwalla, ta ce, "Isma, dan Allah ki daina faɗa min haka. Wallahi ina son Umar, ba zan yi auren kowa ba in ba shi ba." Goge mata hawaye ne na ce, "Wani kam Sadi, yaushe kika fara soyayya ne a kare da kuka? Wallahi ki goge hawayen ki kafin Umma ta shigo ta ganki haka, dan ni ba ruwana." Na karasa magana ina gyara kwanciyata. Kallo na ce ta ce, "Ismat, me yasa ba kiya son kula Al'amin ne? Kin san yana son ki amma kike wulaƙanta shi, dan Allah ki riƙa kula shi. At least ko wayar sa kina ɗauka." Ba na son sa Sadiya, ko ana so dole ne? Ba a so dole, amma ya kamata ki so mai son ki. Wai kina tunanin za ki samu mutum mai son ki kamar Al'amin ne? Maganar Sadiya ce ta fara ɓata murya, hakan ya sa na miƙe na zauna tare da cewa, "Wa ya faɗa miki Al'amin sona yake? Al'amin ba sona yake ba Sadiya, jikina yake so. Shi yasa ni ma na gane ba wani sona da yake yi, kuma ba aure na zai ba. Sannan na san ko Al'amin ya aure ni, yana gama biyan bukatarsa zai bar ni ya kama wata. Saboda haka dan Allah karki sake yin maganar shi." Jikin Sadiya ne sanyi, dan na san tabbas da ta san halin Alamin ba za ta taɓa yin maganarsa ba. Bare ta kai ga taimaka masa a gona. Ce mun ci, dan Allah ki haƙuri Ismat, ban san haka yake ba. Da na san haka yake ba zan taɓa zuwa wajen ki ne miki wannan maganar tashi ba. Please ki yi haƙuri. Ba komai na ce mata ina gyara kwanciyata. Umma sai ta shigo ta ce, "Bakon abban ku ya zo, maza ku tashi ku je ku kai mishi abin da kuka yi." Mayafi na na ja na rufe kaina, Sadiya ma mayafi ta ɗauka, muka fita muka nufi kicin. Ɗaukan kayan abinci muka yi muka nufi falon Abba. Da sallama muka shiga, amsa mana suka yi tare da ba mu izini. Shiga muka yi muka durƙusa muka gaida bakon Abba, sannan muka tashi muka fita. Tunda muka shigo bakon Abba yake kallo na muka fita, idanuwansa ba su bar kaina ba. Numfasawa Alhaji Muhammad Imran ya ce, "Alhaji Idris, waɗannan yaran ka ne?" Murmushi Abba ya ce, "I, yara na ne. Ɗayar ‘yar yayana ce ai." Fada da murmushin sa Alhaji ya ce, "Masha Allah, Allah ya musu albarka." Amin sun amin, Abba ya ce tare da buɗe duk abubuwan da muka ajiye a gabansu. Sosai Alhaji Muhammad ya yaba abincin, dan mutum ne mai son abincin gargajiya. Sai dai abin da a gidansa ba damu da yi mishi ba kenan. Sai da suka ci suka gama, Alhaji Muhammad ya ce, "Alhaji Idris, ina neman wata alfarma a wajenka." Kallon shi Abba ya ce, "Wace irin alfarma kake nema ka a wajena?" "Ina nema wa ɗana ɗaya daga cikin yaran nan." Kallon sa Abba ya da mamaki ya ce, "Ɗanka fa kace Alhaji Muhammad?" "Eh, ɗana Alhaji Idris, ina son mu sake ƙarfafa zumuncin mu." Murmushi Abba ya ce, "Masha Allah, to wace daga cikin su?" Na Alhaji Imran ya kwatanta Abba ne tare da cewa, "Ina son ka bani auren ta yanzu." Shiru Abba ya kafin ya ce, "Ba zan hana ka auren Aisha ba Alhaji, don babu uban da zai hana zuri'a irin taka auren ya. Saboda haka na baka auren ta, amma ba yanzu za a yi ba, sai an yi sadakar 40 ɗin siyaya kafin a fara magana." Cike da jin daɗi Alhaji Muhammad ya godiya matuƙa tare da amincewar da abin da abban ya faɗa. Sai da suka gama tattaunawa sannan Alhaji Muhammad ya ce, "Ki kira min yaran na na ba su takwicin girki." Kiran mu Abba muka zo muka durƙusa. Kallon mu Alhaji ya ce, "Gaskiya na ji daɗin wannan abincin sosai. Sabida haka kowa ga tukwicinta." Ya ƙarasa magana yana miƙa wa kowace mu kuɗi. Da fara kin karɓa muka, sai da Abba ya sa baki kafin muka karɓa. Muka mishi godiya sannan muka tattara kwanukan muka shige ciki. Alhaji kama hakan da muka yi ba ƙaramin daɗi ya mishi ba, sannan ya sake tabbatar da tarbiyyar mu. Sun daɗe sosai suna tattaunawa da Abba kafin suka yi sallama ya tafi. Ko da Abba ya dace gidan, Umma ya faɗa duk yadda suka yi da Alhaji Muhammad Imran. Ita ma ta ji daɗin hakan, duk da tasowa ce Sadiya aka ce ba ni ba. Fatan alkhairi ke mana tare da addu'a. Tana faɗin Allah ya kai mu lokacin. Bayan Alhaji Muhammad Imran Ya dawo gida, matarsa Hajiya Bilkisu wato Ummi yau bayanin da abin da ya faru. Sosai ita ma ta farin cikin wannan al'amari. Duk da tasowa ce Aiman Sahila ya aura 'yar 'yar uwarta. Ƙarfe 8 Aiman zaune a falon mayafinsa kansa a ƙasa. Kallon Shabi ya ce, ina jin kai na alƙawarin mu. Sake sun koyar da kanshi ya ce, ai mun afuwa abi, insha Allah zan samu mata nan da ɗan wani lokaci. Wani irin lokaci za a sake baka Aiman? Yau wata 3 ana abu ɗaya. Ba za ka maida mu ƙananan yara ba, kana juya mu yadda kake so. Saboda haka na samar wa mata kuma har an bani aurenta. A firgita Aiman ya kalla Abi zai magana, Abi ya ce, kar ka musa min Aiman. Wannan yarinya aurenta ya zame maka dole, in har ka sake ka saba min game da auren yarinyar nan to Allah ya isa. A tsananin firgita Aiman yake kallon Abi, a zuciyar shi yake tambayar kanshi wannan wace yarinya ce har Abi yake mishi Allah ya isa idan bai aure ta ba. Tab, wannan kuwa kowace ce ta ɗauko wa kanta bala'i. Abin ne ya katse mishi tunani da cewa ina maka magana ka yi shiru, tunanin me kake? Na gode sosai Abi, kuma insha Allah zan aure yarinyar nan tunda ita ce zaɓen ka ta biyu. Insha Allah a wannan karan ba zan saba maka ba. Aiman ya faɗa a sanyaye. Sosai Alhaji Muhammad Imran ya ji daɗin kalaman Aiman. Hakan ya sa ya ce, masha Allah. Allah ya maka albarka, yanzu sai ka shirya ka je don kusan juna da ita kafin a fara magana auren naku. To Abi, insha Allah za mu tafi tare da Faruk. Yau wato Allah ya muku albarka. Tashi ka je ka huta. Nake wa Aiman ne zuciyar shi na mishi zafi, sannan yana fatan Allah ya haɗa shi da wannan yarinya ya fara nuna mata shi ba sa'anta ba ne. Ya fi ƙarfinta. Yana fita suka haɗu da Sala da ƙofar falo cike da jin daɗin ganin ita ce, ya Aiman, sannu da zuwa. Da fatan ka da lafiya. Ta faɗa tana mishi wani irin kallo. Wani mugun kallo ya watsa mata ya ce, ke maza ki wuce ki bani wuri a nan ko in tattaka ki. Shagwabe fuska ce ta ce, haba ya Aiman, dan Allah. To ko gaisuwar ma ka amsa mun mana. Ranshi ne ya sake ɓaci, wanke ta da mari ya tare da tura ta jikin kujera ya tafiyarsa. Mikewa Sala ta cike da ɓacin rai ta nufi ɗakin Azima. Kallon ta Azima ta ce, lafiya dai, me ya faru? Kallon ta yi da idanuwanta da suka canja ta ce, wai ni ya Aiman zai mara. Wallahi tafiya zan yi, na gaji da wulaƙancin da ya Aiman yake min a cikin gidan nan. Ta ƙarasa magana tana ɗauko akwatin kayanta. Mikewa Azima ta riƙe ta tare da cewa ba Sahila da kiya abu kamar baki san halinsa ba. Hakuri zaki da halinsa har mu samu ya amince da auren ki, please ki ya haƙuri dan Allah. Kar ki bari su Ummi su ji abin da ya faru. Azima, ina son ya Aiman, ina jin zan iya jure komai akan shi. Babban da duka, ba zan iya ɗaukan duka ba wallahi. To ki yi haƙuri mu san abin da za mu yi. Da ƙyar Azima ta samu Sahila ta zauna duk da dama ba tafiyar za ta yi ba. Rai a ɓace Aiman ya nufi ɓangarensa, zuciyarsa ta nemi shi wani irin zafi. Tabbas kowace yarinyar nan ta shiga uku, shine kalmar da yake furta kawai. Waya ya ɗauka ya kira Faruk, bugu ɗaya ɗauka tare da cewa, ya ne abokina? Please ka zo ka same ni a gida yanzu. Abin da ya faɗa kenan kawai ya kashe wayar. Kasancewar Faruk ba nisa ya sosai ba, ko minti 20 bai ɗauka ba ya ƙara su. A falo ya samu Aiman kwance ƙasan kata, da mamaki Faruk yake kallon sannan ya ce, lafiya Aiman, me ya faru? Kallon shi ya yi da idanuwansa da suka canza ya ce, Faruk, Abi ya sake samo min wata matar. Sannan ya ce idan ban aure ta ba Allah ya isa. Ban san ya zan yi ba Faruk. Zama Faruk ya ce, haba Aiman, kai ma ka san abin da kai baka kyauta ba tunda ka san tuntuna aka baka lokaci. Ni wallahi Abi ya min daidai. Mugun kallo Aiman ya watsa Faruk ya ce, ba na son wulakanci, idan ka san ba za ka bani shawara abin da ya dace ba ka tashi ka tafi. To ina jin ka Faruk ya faɗa. Ban san ya zan yi ba Faruk, don gaskiya ni ba na son wannan. Wanda abu bai zaɓa mun duk da ban ganta ba amma na sani ta. Ba zan iya rayuwa da ita ba. Please ka nemo min wata hanya da zan kubce wannan auren. Shiru Faruk ya tare da zuba a Aiman idanuwa, sai can ya ɗan numfasa ya ce, to ni dai shawara ta ɗaya da zan baka. Idan za ka amince, ka amince da auren wannan yarinyar da Abi ya zaɓa maka ko don farin cikinsa. Bayan an yi auren duk lokacin da ka samu wacce kake so sai ka aure ta. Amma tabbas yanzu idan ka nuna baka son wannan auren, wallahi akwai matsala. Na riga da na amince da auren tuntuni Faruk, sai dai ka san ra'ayina. Ba na son mata biyu, mace ɗaya nake so, da mace ɗaya nake son na yi rayuwa.
To dole yanzu ka canja ra'ayi ko kuma ka zauna da wannan zaɓin na Abi wanda ka ga ya fi maka. Amma ni fa ina jin Abi ba zai zaɓa maka macen da ba ta da tarbiyya da kamun kai ba. Sannan na san kowace ce 'yar manyan mutane ce. Tsaki Aiman ne ya ce, mu je mu ganta gobe, ka shirya sai mu je tare. Dariya Faruk ya ce, da kyau, sai mu fara shirin abin da za mu kai mata ko? Kai wai kana nufin har wani abin za mu kai mata ne? To wallahi ni kan ba da kuɗi na ba. Na ji ni zan siya a nawa kuɗin na ba da gudunmawar soyayya. Ya faɗa yana dariya. Kin kula shi Aiman ne idan shi abin da yake damunsa na auren dan abu shi dan abin da yake damunsa na auren dolen da za a yi mushi shi kaɗai ma ya ishe shi, dan shi a auren dole ya ɗauki wannan auren da Abi zai mushi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.